Ya ɓata na ƙarshen saboda yana nufin ya zagi mutum to a'udhu billahi, kamar kana ce Abdullahi ko dai Abdullahi, a'udhu billahi, Abdurrahman ne sai ka ji Abdullahi, kamar mutum ce Abdurrahman ko dai Abdul Shaytani. Irin waɗannan hatsari irin yadda Yarabawa suke, sai a bar Abdu ɗin a riƙa kiransa da sunan Allah ɗin, a riƙa ce Latif ko a ce Latif ko a riƙa ce Atif Atif Latifi ko Rahimi ko Karimi. Nan duka hatsari ne. Subhanahu, sarki ya tabbata gare shi min nasifati barin na ƙasa. Walau kana jahilan walau ghayra qasid fa za mazhabul maktum batil haqiqati. Ko da mutum bai sani ba in ya zagi sunan Allah ko bai san ridda ne ba, to ya ridda, musamman a mazhaban Shehu Tijjani radiyallahu anhu da yake mun kama da azaim ne. Walau gaira qasidin, ko mutum ya ce shi bai nufin wasa da shi ba. Fa za wannan tsanani na riko da azima da barin janibin ruksa mazhabar maktumin mazhaba ne na Shehu Tijjani batul haqiqati, wurin wancan ilimin haqiqa da shari'a. Wa tabdilu ma qad kana fi ad-din wadihan kaman zakatin aw ka tahlili batati لأول زوج قبل إيلاج ناكح ومنها تسخط لأجل المصيبة. وتبديل da canja musanya ma kad kana wadihan fi dini, abin da yake an riga an san shi a fili a bayyane a cikin addini, mutum musanya shi, shi ma ridda ne. Kamar zakatin, kamar hana zakka da gangan, auka tahlili battati, ko kuma halatta matar da aka sake ta sau uku. Kamar yanzu abu ne wanda aka sani daruratan fiddini, yin zikiri a masallaci. Yanzu waɗannan mutane da suke koran mutane daga masallaci su hana su zikirin nan, wato canja abin da yake wazihi a cikin addini ne. Domin Alƙur'ani na cewa man azlamu mimman mana'a masajidan la an yuzkara fiha ismuhu. To duk wanda yake ba a taro a masallaci a zikiri, to ya musanya abin da yake wazihi cikin addini, ta wannan ma ya ridda. Haka kuma waɗanda suke hana zakka, sai ai zakka dama an ce azhabu wal fiddatu ake fitarwa zakka, yanzu ku kuɗin da suke hannun mu ai ba zinariya ne ba azurfa ba ne, takardu ne. Sai mutum ya fito da wannan ra'ayi ya hana zakka, ya canja abin da yake wazihi a cikin. Haka tahlili battati, ko halatta matar da aka sake ta sau uku. Idan mace an mijinta ya sake ta sau ɗaya, suka sake ɓatawa, suka koma suka sake ɓatawa, suka rabu na biyu, aka sake sulhunta suka koma, mijin yake ya sake ta, to shikenan a na uku in ba wani miji ne ya aure ta a cikin aure sahihi suka kwanta kwanciya kuma wanda babu wani abu wanda ya mani a cikin kwanciyar, ya zama tsakanin babu ba haila ba kuma tana ihrami ne ba. To sannan in mijin na biyu ya sake ta, in ta yi idda, sannan wannan mijin ya ga dama ya koma, amma in ba haka ba, ba dama su sake komawa.
Kamar in wani ya aura kuma ya ce ya sake mai da ita, in sun sake rabuwa, in yana so ya sake mai da ita, sai ya mai da ita
Eh. Eh. A'a, in wani ya sake, in ya sake ta sau ɗaya suka rabu, sai wani ya aura, to in ta sake dawowa gare shi ana lissafa wannan shikan na farko. In sun sake rabuwa biyu an haɗa da wancan, to in suka sake rabuwa sosai wani ya sake aurenta har yanzu. In suka rabu sau biyu sannan wani ya aure ta, in ya sake mai da ita, in suka yi rabuwa ɗaya to dole sai wani ya sake auren ta. Amma in sun cika shika uku sannan wani ya aure ta, in wani ya sake ta, in mutumin ya sake aurenta, in ya sake sake ta, sai ya sake sake ta, sai ya sake sake ta uku, sannan a sake yanke tsakanin. Sai dai dama in ana bin sa bashin shika ne to a cika masa.
Dai na ƙasa ya cika uku, wani ya aure ta ya sake ta, in ya sake mai da ita to sai a sake lissafa masa wasu uku. Amma mutumin da ya saki matarsa shika uku a zama ɗaya, to in abin ya zama larura, in ya yi tawili, to a iya mayar masa, amma ba dai ba a mazhabin Malikiya ba. Eh, amma ba mazhabin Malikiya ba. Idan ya sake ta, na sake ki uku a kalma ɗaya, idan abin ya zama larura, ya zama tilas, ya zama matsuwa, to yana iya mai da ita. A ɗauki shika uku na lafazi ɗin shika ɗaya, amma ba mazhabin Malikiya ba. Kamar yadda yi kashfa wa minha, yana daga cikinsu tasakhudun, yin fishi, li ajli musibati, saboda musiba. Idan musiba ta sauka akan mutum, kar ya tsananta fushi, domin li yukhaffifi al-bala ilmuka bil mulmi. In ka riga ka san wanda yake kawo musiba, to kada musiba, wahalan zafin abin ya maka sauƙi, tunda ka riga ka san Allah ne mai kawo musiba. Shehu yana cewa wa unshidu baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halat adh-dhiq wad-danki, idza kanat al-aqdar min malik al-mulki fasiyan indi ma yasurru wa ma yubki. Yace zan faɗi wani baiti, amma ba ni na faɗi baitin ba, da can ana faɗin baitin cewa idza kanat al-aqdar min malik al-mulki fasiyan indi ma yasurru wa ma yubki. Idan dai tun da yake na riga na san kaddarori duk daga Allah suke su zuwa, to abin da zai same ni na kuka da abin da zai same ni dariya duk daidai ne, tun da yake daga Allah ne. Sai dai a wani wuri ke cewa lakinnama al-abdu da'ifun alifa minhu al-baha as'aluhu lutfan wal kufa. Sai dai da yake Allah ya riga san ni mai rauni ne, yana roƙon sa lutufi kullum. Wa man yadda'i kashfan wa sirran wilayatan wa mashiyakatan yamut ala su'i khatmati. Wa man yadda'i kashfan, duk mutumin da yake da'awar kashfi, shi ba daga cikin ahlul kashfi, amma yana da'awar kashfi. Misali, mutum ya tambayi labarin al'amuranka a cikin asiri a ɓoye duk a gaya masa, sai ya zo a cikin jama'a yana gaya maka ba kai ne kaza kaza, kai ne kaza kaza, alhali ko wani ne ya tambaya ya gaya masa. Yana ta kashfi ba kashfi. To duk mai da'awar irin waɗannan, a ɗebo masa labarbarin mutane ko labarbarin halayen wasu al'amura, ya zo yana faɗin su don ya nuna mutane shi mai kashfi ne. To duk mai yin wannan, to zai mummunan mutuwa, Allah ya kiyaye. Da'awa kenan. Wa sirran, ko yana da'awar wani asiri na karama, duk dai wannan zai ja mutum mummunan mutuwa. Wilayatan, haka mai da'awar walittaka. Mutan da suna cewa waliyi wanda ba cin hatsi shine wali. To shine sai wani ya samu baya cin hatsi a nan Soro, sai wani. Wa man yadda'i kashfan wa sirran wilayatan, wani yana da'awar walittaka, wai shi baya cin hatsi, amma fa yana jin yunwa. Ya gasi garin rogo ne da masara. Nan Soro aka taɓa yin sa ya mutu. To duk wannan ba halayen mutanen kirki ba ne. Wa mashiyakatan, da da'awan shehuntaka, baka da izinin ba da ɗariƙa, sai kana ba da ɗariƙa har kana ba da muƙaddamanci, kana naɗa kanka shehu da menene. Duk mai waɗannan halaye mutu mummunan mutuwa ala su'i khatmati, akan mummunan mutuwa. Ka aqin liwalidin wa muzil khala'iqi wa mudmini khamrin wa zina wa namimati. Ka aqin, abubuwan da suke sa mummunan mutuwa wa billahi har yanzu, da ƙin iyaye, ƙin maganan iyaye. To, huquqi kenan. Wa muzil khala'iqi, da cutan mutane, ka cuci wannan, ka cuci wannan, har alhakin ya yawa. Wa mudmini khamrin, da wanda ya lizimci shan giya. Wa mudmini zina, da wanda ya lizimci yin zina. Wan namimati, da wanda ya lizimci annamimanci, haɗa mutane ya zama hali gare shi, haɗa mutane faɗa, zina ya zama hali gare shi, shan giya ya zama hali gare shi. Duk dai waɗannan suna sa mutum mummunan mutuwa, Allah ya kiyaye. Wa sabbin li alil Mustafa aw sihabihi, Da mutumin da yake zagin sharifai kamar khawarijawa kenan, ko zagin sahabbai kamar shi'awa kenan, wannan yana jawo mummunan mutuwa. Su khawarijawa suna zagin Sayyidina Ali da 'ya'yansa da waɗansu da cikin Bani Umayyah. In an yi huɗuba a mimbarin Juma'a, in an gama huɗuba sai a zagi Sayyidina Ali, sun ɓata addini, sun ɓata addini, sun ɓata duniya, sun warware alƙawari, sun yi kaza kaza kaza. Da shi da 'ya'yansa su Hassan da Husaini, sai a sauka a yi sallah. To ana cikin haka har hijira ta kai shekara 69, aka naɗa Umar bin Abdul Aziz. Da ya hau ya huɗuba, ya huɗuba, da zo wurin zagi sai ce: "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun." Sai sauka bai zagi kowa ba. Sai aka bi shi har gida aka ce: "Me yasa ba kai mana abin da muka saba nan ba, zagin waɗannan miyagun mutane?" Sai ce: "Mutane jini jini ne wanda Allah ya kiyaye takwabin mu bai faɗa a ciki ba, duk mu zamani da su ba. To mu ko ya kamata mu kiyaye harshen mu kar ya faɗa cikin jinin su." Da ƙarshe sai suka sa masa bam ya mutu cikin abinci. To sahabbai kuma shi'awa suna zagin sahabbai, suna zagin Abubakar da Umar da sauran dukkan sahabban da ba sharifai ba. Suna cewa an yi juyin mulki ne da gangan aka danne haƙƙin Sayyidina Ali da matarsa ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar ya haɗa baki da Abubakar ya naɗa shi, shi kuma Abubakar da ya mutuwa sai maza maza sai ya kira Umar ɗin ya naɗa shi kafin ya mutu. Dama sun yi haɗin baki don su danne haƙƙin wannan mutum mai haƙƙi Sayyidina Ali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man kuntu maulahu fa Aliyyun maulahu", duk wanda nake mai gidansa ne to Ali ma mai gidansa ne. To mazhabar su ba sa son sahabbai, suna zagin su. To da sharifai kuma khawarijawa maƙiya Sayyidina Ali yake kafirtar da su. To Mu'tazilawa kuma su ba sa tsanantawa wajen zagin sahabbai, amma suna zagi. Ba sa tsananta wajen zagin sharifai ɗin, amma suna zagi, su ne Mu'tazilawa. Amma su Shi'awa akwai wanda suke dangana wa sahabbai, waɗansu sahabbai, manyan sahabbai kafirci. Haka manyan manyan sharifai. To wannan ta wannan hanya ne suka zama ahlul bid'i, suka zama ba Ahlus sunnati ba. Awil awliya'i mutlaqan duna tawbati. Mai zagin sahabbai, mai zagin sharifai, mai zagin waliyai, to wannan mutlaqan waliyan ko sharifan ne ko ba sharifan ba ne, kuma yin haka zai mummunan mutuwa. Saboda haka ne in izala in sun zo mutuwa ihu suke yi, ihu, a nemi su faɗi la ilaha ba sa iya faɗi saboda zagin waliyai da suke yi. Duk ɗan izala in zo mutuwa, a mai da hankali a ga yadda irin mutuwar da zai yi, yana gwaggwala ido, yana ihu, ana danne shi, sai an rufe masa ƙofa, an buɗe rediyo, saboda mummunan mutuwa da zai yi, saboda zagin waliyai da suke. Suna buɗe rediyo saboda muryoyin su gauraya, muryar da yake yi ta gauraya da muryar rediyo. A wannan abu ya auku da yawa a wuraren mutuwar yan izala ko ina. Duk inda ɗan izala ba a hatsarin mota zai mutu ba, to sai ya ba da tsoro irin wannan. Na gwaggwala ido da zagi da kokuwa da duka da yaga da figa. Mummunan mutuwa kenan. Ba dama ka nemi la ilaha illallah wajen sai faɗa, ba zai iya faɗa ba. Faslun fi ba'd al-adab al-matlubati min al-ikhwani. Wannan fasali na wani sauran wani waɗansu daga cikin ladabbai da ake nema wajen ƴan uwa. Inda liqa tasafahu duna kulfatin bashin wa rahabin duna qabdin abusatin. Inda iftiraqi majma'in kal wazifati wala budda min taqdim azka tahiyyati. ولا تتدابروا ولا تتقاطعوا وكونوا عبادا لا إخوان حرفة وخرقة. كذاك تعاونوا على البر والتقى ولا تتعاونوا على فعل سوءة. وعند اللقاء yayin gamuwa da ‘yan uwa, tasafahu, ku gaida junanku hannu da hannu, musafaha kenan, duna kulfatin, ba tare da wahalarwa ba, in ba matsuwa, amma inda matsuwa shikenan ba sai an wahalar ba. Wajen gaisawan da musafaha ɗin libashin, da murmushi, ana farin ciki, wa rahabin, da yalwata fuska, duna qabdin, ba tare da danƙe hannu ko danƙe fuska ba.
Za a gaisa da ba sai ka danke hannun ka matse hannun ba, banda kuma ɗan kwara fiska inda iftiraƙin. Haka kuma lokacin da za a rarraba, lokacin da ana cikin taro za a rabu kamar matattaran wazifa ko matattaran zikirin juma'a, nan ma dai a gaisa hannu da hannu. Kuma in za a tashi daga wani taro, labudda min taqdim azka tahiyyati. In za a tashi daga wani taro, to a salatin annabi a gaisuwa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutanen da suka taru suka watse ba su yi min salati ba, sai sun tashi kamar sun tashi akan wani mushe don wari. Wala tadabaru, ya ku jama'a ɗan Tijjaniya, la tadabaru, kada ku ba juna baya, wato kar ku ki juna. Wala tataqadu, kar ku yanke wa juna, ku ki zuwa gidan juna, ku ki magana da juna, ku ki mu'amala da juna, kar ku yi haka. Wa kunu, ku zama ibadullahi ikhwanan, kamar yadda hadisin Muslim yake faɗi, la tatadabaru, la tatahasadu, wa la tatabaghadu, wa la tatadabaru, wa la tataqatu. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama ɗan uwan juna bayin Allah. Ya ikhwana khirqati, ya ma'abuta khirqa, wato mutane fuqara masu tsumma. To ainihin abin kirari gare su, su sufawan da masu tsumma. Suna da wata riga kuma ana kiranta khirqa. In aka samu wani shehu ya ba da wata rigarsa, to ita wannan rigar ita za a ɗauka ana tabarruki da ita, wanda za a naɗa shi muƙaddami, to sai a kawo wannan rigar ana kiranta khirqa, sai a sa masa, an sa masa khirqa kenan. Kazaka ta'awanu alal birri wat taqwa. Duk abin da ka sani na taimako ne akan aikin alheri, to maza maza ku taimaki juna akan aikata aikin alheri da kuma aikata aiki wanda zai kai ga tsoron Allah. Duk ku haɗa kai ku yi shi. Wala ta ta'awanu, kada ku taru ku haɗa kai ku yi taimako akan fi'ili sau'ati, aikata mummuna. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Tahadaw tahabbu bainakum duna kulfatin wa atu li muhtajin walau shiqqa tamratin. Da'ul ghilla bainakum wa kulla dhaghinatin wa la tumilu haqqal ikha'i bi dhai'ati. Man dayya al huquqa yubla bi dhai'atin wa dhaka imtihanun min ilahi al khaliqati. Tahadaw, ku riƙe wa juna kyauta. Tahabbu, ku so juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in kuna son ku so junan ku, to ku riƙe wa juna kyauta. Tahadaw tahabbu, ku yi wa juna hadaya kuma ku so juna. Bainakum, tsakanin ku, duna kulfatin, ba kuma abin da zai wahalar ba, ba tare da wahala ba. Wa atu li muhtajin, in kun ga mai buƙata ya zo yana nema, ku bashi dan abin da ya sawwaka, walau shiqqa tamratin, ko da rabin dabino ne. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku nemi wani abu ku tsare tsakaninku da wutar lahira, ko da rabin dabino ne. Sadaka tana shiga tsakanin mutum da wutar lahira. Da'ul gilla, ku bar gilli, wato kulle wa mutum ƙiyayya a zuci. Bainakum, tsakanin ku da junan ku, kulla dhaghinatin, da kowane hikidi, kada ku riƙa kulle juna. Wala tumilu haqqal ikha'i, kada ku wulakantar da haƙƙin ƴan uwantaka bi dai'atin, da tozarta. Wa man dayya al huquqa, duk mutumin da yake tozarta tar da haƙƙoƙin ƴan uwa, yubla bi dai'ati haqqil ilahi, za a jarrabe shi da tozarta haƙƙin Allah. Duk mai tozarta haƙƙin ƴan uwansa za a jarrabe shi da tozarta haƙƙin Allah. A'udhu billahi. Me yasa haka? Wa zaka wannan imtihanun jarraba ne min ilahil khaliqati, daga Allah ubangijin talikai. Duk wanda yake wulakantar da haƙƙin ɗan uwansa za a jarrabe da wulakantar da haƙƙin Allah. A'udhu billahi. Wala ga Muhammad Bello yake cewa mutum ya kiyayi rena jahilai musulmi. Duk wanda yake rena jahilai musulmi, rena jahilai musulmi zai jawo masa rena malamai, rena jahilai waɗanda suke muminai masu ibada. Duk wanda yake rena jahilai muminai masu ibada zai ja masa rena malamai. Rena malamai zai ja mutum rena waliyai. In mutum ya rena waliyai kuma shikenan zai rabu da addininsa. To dai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. لذلك حفت جنة بالمكاره كما حفت الجحيم أيضا بشهوة. Saboda haka ne aljannatu mahfufatun bil makarihi, To wayannan abubuwa da aka ce ku riƙe su ku yi su ɗin nan, kuna ganin su kamar abubuwa ne masu nauyi. To dama sai mutum ya aikata abin da ransa baya so yake tadda abin da ransa yake so. Wato saboda haka aka shinge aljanna da abubuwan da rai ba ta so, aka shinge wuta da abin da rai take so. Aka tura Jibrilu ya je ya duba wuta. Da ya je duba wuta, kamun ya je wuta sai aka sa duk abubuwa wanda rai take so aka kewaye, ya zama shine shingen wuta. Jibril da ya dawo ya ce, ya Ubangiji, wannan wuta in dai ba falalarka ba, kowa sai ya fada ciki, domin abubuwan da suke kewaye da ita su ne za su fizgi hankulan mutane. Suna tafiya sai sun zo su fitar da shi abin a shi abin da ake kin ne ba abin da ake son ba ne. Sai ya ka duba aljanna kuwa, bayan ko duk ya dube su ba a musu shinge ba, sai ya duba aljanna, ya zo ya tarar an mata shinge da abubuwan da rai ba ta so. Ya ce, ya Ubangiji, in dai ba rahamarka ba, ba yadda za a shiga wannan aljanna. Da an hango hanyar aljanna sai a ga shingen, shingen sai ya ba da tsoro, sai mutum ya koma. Saboda haka ne yanzu in ka ga wurin da aka ajiye kuɗi, sai ka ga 'yan sanda sun zo da bindigogin sun tsaya, suna kiyaye abin da rai take so ɗin a ciki, wanda yake ciki. Cewa a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi kaza, a yi kaza, duka abubuwan da rai ba ta so ta yi, to su ne aka shinge aljanna da su, sai an keta su ake zuwa aljanna. A saki mutum kawai kamar dabba ya je ta yin abin da yake so, ba wani shinge, ba wani hani, to da shi aka kewaye wuta, da yayi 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 sai je fada cikin wuta. Fafirru min ad-da'wa wa la tantamu laha. Fafirru min ad-da'wa wa la tantamu laha. Wa qulu ubaidullahi adnal bariyati. Ya ku bayin Allah, firru, yan Tijaniya, firru, ku guje, min ad-da'awa, gabarin da'awa, ni ne wani, ni ne wani. Wala tantamu laha, kada ku dangana kanku zuwa ga da'awa. Wa qulu, ku riƙa cewa ubaidullahi, kai an ƙaramin bawan Allah da annal bariyati, wanda ya fi kowa kasawa cikin halitta, kaza ku riƙa shi. Wala tazdaru abdan ala ayyi halatin yakunu alaiha fashbahu bi khuwaifati. Wala tazdaru abdan, kada ku rena bawan Allah, ala ayyi halatin yakunu alaiha, akan kowane hali kaga bawan Allah to kada ka rena shi. Idan ka rena shi to Allah zai jarrabe ka da abin da ya jarrabe shi da shi. In ka gan shi da wani bala'i ne na ciwo ko na rashin lafiya ko na wani abu wanda baka so, wanda baya jikin kai, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa as'aluhu al-afwa. Na gode wa Allah da ya kiyaye ni abin wannan abu da ya jarrabe ka da shi, ina roƙonsa ya tabbatar min da afuwa. Banda rena mutane. Idan mutum ya rena mutane, nan a nan a Gombe aka yi shi, wani almajiri sai suna karatu tare da almajirai ɗan uwansa, da aka kawo abinci, ana kawo abinci suna ci, suna ci, da aka kawo abinci za ka ce na alƙali, ta shi ba cin abincin alƙali. Ita baƙaƙen magana, ba cin abincin alƙali. To shi ne ya yi alƙalin, aka tuɓe shi, ya koma yana neman a mai da shi alƙalin har ya mutu. Nan a Gombe aka yi wannan. Lokacin da yake almajiri kuwa, shi ba zai ci abincin alƙali ba, ai alƙali kaza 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 ne, alƙali kaza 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 ne. Da ya yi karatun ya gama sai ya yi alƙalin, ya alƙalin aka tuɓe shi kuma, ya kuma yana neman ya koma alƙalin ya rasa, har ya mutu. Saboda haka kar mutum ya raina bawan Allah akan kowane hali, bawan Allah ne. Wala tatarahabu, wala tatahazzabu, wala tatajarradu an asbab 'ishati. La ruhbaniyata fil islam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada mutum ya mai da kansa fafaroma, ya zauna ce shi ba ruwansa da aure. Wala tata'azzabu, kar ya ce a na yi auren amma ni ba ruwan yanzu da shi, ba zan sake yi ba, ya zauna yana goro. Shi rubani shi yake ba zai ba har abada. Shi kuma azubi wato goro wanda yayi ne ya sake shi ba zai ƙara yi ba. To duk da annabi ya hana wannan, akwai sahabbai da suka fita suka haɗa kai a gidan Usman bin Maz'un, suka ce a je a tambayi matan manzon Allah ya ibada su take. Suka zo suka tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada su take, matan suka gaya musu, su gaya musu, sai suka dawo suka faɗi.
Gashi gashi yadda matan suka faɗa mana, suka ce kai, wannan ba zai kai mu ba, shi annabi yana da zunubi ne? Wanda ba ya da zunubi wannan ko ya ibada ko bai ba komai, inda ba ya da zunubi, mu mu yi abin da zai fishe mu. To sai suka yi shawara cewa waɗansu suka ce su abin da za su yi, za su yanke zakarin su zauna, ba za su yi ma sha'awar mata ba, su kwana sallah, da rana kuma su ne azumi, da an kaɗa gangan tafiya yaƙi su ne a gaba. To kowanne ya faɗi abin da zai yi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, aka saukar masa: ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ya ku mu'mine, kar ku haramta wa kanku abubuwa masu daɗi wanda Allah ya halatta muku, kar ku yi shishigi. Allah baya son masu shishigi, kar ku ƙetare iyaka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko mayafinsa ya tafi masallaci. Ya zo ya hau minbari ya ce fama ba ya yi alhamdulillah, ya yi shahada, ya yi salatin annabi. Ya ce fama balu aqwamin yatanazzahuna an shay'in ana fa'iluhu, fa wallahi inni la a'lamuhum billahi wa atqahum lahu, walakinni asumu wa uftir wa aqumu wa anum wa atazawwaju bin nisa'i, man raghiba an sunnati falaysa minni. Me yasa waɗansu mutane suke ƙin yin abin da ni nake yi ne? Wallahi na fi kowa sanin Allah, na fi kowa tsoron Allah. Amma duk da haka ni wata ran nakan yi azumi, wata ran nakan sha ruwa, wato ba na farilla ba, na nafila. Wata ran nakan yi azumin tadawa, wata ran nakan sha ruwa, wata ran nakan yi qiyamul layl, wani lokaci nakan yi qiyamul layl, wani lokaci nakan yi bacci. Amma kuma ina da mata na, ina auren su. To duk mutumin da ya ce wannan irin hanya ta ba ta yi masa ba, to ba nawa ba ne. Za ka ce la ruhbaniya fil islam. La tatajarradu, kada ku tuɓe kanku an asbabi ishati, kar ku tuɓe kanku ga barin neman abinci. Mutum zan baya da sana'a ta samun abinci, kar ku yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin wani mutum kullum a masallaci, kullum yana ibada, daga sallah sai karatun Qur'ani sai wurdi to sai zikiri. Annabi yana lura da shi, kai haka, shin wa yake baka abinci ne kai? Bana ganin kana tafiya wurin neman abinci, wajen sana'a neman abinci. Sai ina da dan uwana, shine ya tsaya mini wajen neman abinci, ni kuma tsaya wajen ibada. Yace huwa abadu minka, ai dan uwan naka ya fi ka ibada. Saboda haka mutum ya nemi ya sana'a da zai nemi abinci kuma ya bauta wa Allah, kada mutum ya zama kaya. Kasbin wa irfatin wa yasin tijaratin wa tis'atu ashari rizqi, wa tis'atu ashri rizqi fi asbi safqati. Ka kasbin, kaman fatauci, wato nema ta kowace hanya ta halal, wa hirfatin da sana'a, wa harsin kaman noma, tijaratin kaman saye da sayarwa, fa tis'atu ashri rizqi, wato tara daga cikin goman arziki, fi akdi safqati, yana daga cikin kullin ciniki. Amma asalin dukkan arziki noma ne, domin an buga hikimatu, hikimatu ha ƙarami hirasatu, kaulasan kasabu, ma mirasu, ta tijaratu. Wannan dukkan arziki ta wannan hanyoyi suke zuwa su samu mutum. Amma duk gabaki ɗaya da kasabin da gadon da tijaran duka sai sun koma wajen hirfatu, wajen hirasatu. Da'ul gisha wal khida fil bai'i wash shira, wa man ghashana fa laysa min ahli sunnati. Wajen saye da sayarwa ku bar algush, ku bar yin gishu, ku ɓoye mummuna a cikin mai kyau, kar ku yi haka. Ku ɓoye aibin abin sayarwa, kar ku yi haka. Wal khida, abin da yaudara wajen ciniki, fil bai'i wash shira, wajen saye da sayarwa. Wa man ghashana fa laysa minna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yaudare mu to ya mana algus, to ba namu ba ne. Laysa min ahli sunnati, ba daga cikin mutanen sunna. Wala tatahafatu bi bai'ikum wa fi jami'il mu'amalati qisu bi shir'ati. Haka ne? Wala tatahafatu, kar ku yi saki, ku riƙa yin, kar ku riƙa yin saki a cikin al'amuran ku duka. Bi bai'ikum fi jami'il mu'amalati, a cikin dukkan mu'amalolin ku dai, qisu, ku kiyasi, bi shir'atin, da shari'a, wato duk abin da za ku yi dai ku yi shi akan gaskiya na shari'a mai tafi.
أمت البولاء وإن أمت البلواء وسد المسالك فصرتم كمضطر إذا أسلكوا. وإن أمت البلواء, idan kuma hanyoyin halal ɗin sun yi wuya fa, duk hanyoyi daga shubha ne sai haramun, ya za ku yi? Nan kuma in ya zama babu ba halal ɗin, sai babu halal ɗin tsantsa, sai shubha, to sai a koma wajen shubha. In an rasa shubhan sai a ci haramun ɗin, ya zama wani son ghaira bagin wala adin fala isma alayhi. To amma ai halal ba a rasa shi ba har yanzu. Duk abin da ka nema ka samu ta hanyar neman da Allah ya halatta, ko noma ko kiwo ko wani aiki na halal kai aka biya ka, wa'annan duka hanyar halal ne. Misali mutum ya gina gidaje ya bayar haya, ba karuwai ya baiwa ba, ba masu sai da giya ya baiwa ba, kaga wannan duk kuɗin halal ne. Ko kuma mutum ya shiga aikin gwamnati yana aiki ana biyansa, aikin da yake yi kuma aiki ne na halal, ba aiki ne na haramun ba, kuma baya sata a cikin aikin gwamnati, kaga wannan duka aiki ne na halal. To ainihin haramun a fili kowa ya riga ya san shi, kowa ya san sai da giya haramun ne. Kuɗin da mutum ya samu wajen sai da giya ya san haramun ne, ko kuɗin da mutum mota ta dakon giya ya san haramun ne, ko mutum ya ɗauki gidan musamman sai ya ba karuwai haya, wannan haramun ne. Da aikin riba duk wannan haramun ne, kuɗin ruwa. An riga da an san wal halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal da haram da abu ne a fili, kowa ya san su, ya san haramun ne, ya san sata haramun ne, ya san caca haramun ne, ya san kuɗin zina haramun ne. Wata mace tana jin labarin wato falalan sadaka, ba ta da kuɗi, to sai takan yi zina saboda ta samu ta sadaka. Aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce laitaha lam tazni wa lam tasaddaq, ina ma da bata yi zina ba ta sadaka ba da ya fi mata. Mutum ba zai ganganta neman kuɗin haramun dai yayi aikin alheri da su ko sadaka da su ba. Kar ka aikata haramun din don ka samu kuɗin kai alheri, ka zauna ba kai alherin ba, kai raka'o'i, kai salati, kai istighfar, ya fi maka. Shi halal da haram, wato lokacin da addini yake jaziratul arab bai ƙetare ba, alhalalu ma urifa asluhu, abin da aka san asalinsa shine halal. To a lokacin ana amfani da hadisin man lam yadri min ayi babin ya man lam yubali min ayi babin ya kulu la yubali Allahu min ayi babin yudkhiluhu an-nar. Duk mutumin da bai san ta wace hanya yake cin abinci ba, bai kula ba, to Allah ba ruwansa in mutumin ya je lahira, Allah ba zai kula da kowace ƙofa ba in zai jefa shi a wuta, ta kowace ƙofa zai jefa shi. Da addini ya haɗa ƙasan Laraba, ya haɗa ƙasan jaziratul arab, ya fita ƙasashen duniya, ya haɗa daga Kurasana ya kora ya kai har Andalus, duk ƙasar musulmi ne gaba ki ɗaya. A lokacin sai halal ya zama alhalalu ma juhila asluhu, abin da duk aka kasa sanin halal ɗinsa to ya koma asalinsa, domin asalin dukkan al'amura halal ne, babu abin da yake asalinsa haramun ne sai mace kurum, ita ce da asalinta dama haram ne, sai wani abu ya faru take halatta. Amma sauran abubuwa duk halal ne, sai wani abu ya faru suke haramta. Yanzu in ka je daji ka tadda itace, in ba na kowa ba ne an baka, halal ne. In ka tadda ganye, in ka tadda duwatsu, in ka tadda ruwa, to halal ne. Domin huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah ya ne muku duk abin da yake bayan ƙasa gaba ki dai naku ne, sai dai inda wani hannun wani dan uwanka dan adam ya riga ya danne, to kai in ka zo sai ka wuce gaba, an riga ka je wurin da wani bai danne ba. To inda mutum ya danne ɗin nan, inda wani ya danne ɗin nan, to ya zama nasa. Kai in kace zaka ɗiba a ciki sai ya zama haramun gare ka. Saboda haka duk kowane abu asalinsa halal ne, sai wani abu ya faru yake zama haram, sai ya shiga haƙƙin wani yake zama haram. Amma mata asalinsu haram ne, sai wani abu ya faru suke zama halal. Kamar yadda ni misali yanzu in ka je daji ka tadda itatuwa da ganyaye da duwatsu da yashi da ruwa da barewa da za ka samu a wurin da komai, in dai ba dajin wani ba ne, Ba dajin gwamnati ba ne, to kayan da ka samu duk naka ne, Allah ya riga ya baka. To ba haka ba ne game da mace. Yanzu mace in ka samu wata bazawara wanda ba ta da miji, ba ta da idda, baka cewa Allah ya bani, Allah bai baka ba. Sai ka sa ta a gaba ta kai ka har gidansu in suna da gida, a nemi waliyanta a samu yardarsu, sannan a bi hanyoyin da ake bi mace ta halatta, shine hanyoyin ba da sadaki da kafa shaida da yardanta da yardan waliyanta a ɗaura aure. Wannan kenan. Ko kuma in baiwa ce, hanya na biyu kenan. Ko in baiwa ce ya zama ka saye ta, ko kuma su ita sun baka ita, ko kuma ka gaje ta kai kadai. To wannan hanya kenan. Banda hanya guda biyun nan ba ta hanya ta uku wadda mata suke halatta. Ubangiji na ce wallazina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wannan kenan. Amma ana cikin wannan hawa na biyu, alhalalu ma juhila asluhu, har musulunci ya gama duk duniya gaba ɗaya, aka gauraya daga karni na 12 har na 13, har yanzu da muke ciki na 14 na 15. To sai aka dawo akan alhalalu wajhul akhdh, aka dawo kan hadisin Barira. Hadisin Barira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cin sadaka, sadaka haramun ne gare shi, amma yana cin kyauta. To sai aka dafa nama a gidansa, aka dafa nama a gidansa, da ya dawo sai aka bashi masa ba miya ba nama. Sai ce mutanen gidan nan ya kuke mini wani irin hali haka? Ina ganin nama a tukunya da romo ku dafa, sannan ku hana ni, ku bani nasa ta ba nama ba romo. Sai suka ce ya Rasulullahi, innahu lahamun tusaddiqa bihi ala Barira wa innaka la ta'kulu sadaqa. Yace na'am, fa huwa laha sadaqatun wa lana hadiyya. Yace haka ne. Suka ce masa ya Rasulullahi, ai naman ba irin naka ba ne, nama ne wanda aka baiwa Barira sadaka, kai kuma baka cin sadaka. Ce haka ne, ai ita aka baiwa sadaka, ni ko ba sai ta bani kyauta ba. Saboda haka alhalalu wajhul akhdhi, yaya kai ka samu. In kyauta aka baka ba ruwanka, in sadaka aka baka ba ruwanka, in ka sai da kayanka ne, kayan da sayarwan ku halal ne kai a gare ka, ba kaman zina matar ta aka bata kuɗin ba, ko giyar sai sayar aka bashi kuɗin ba. To banda wannan, in ka sai da kayanka shikenan, kaya kuɗi halal ne gare ka. In ka ba da ƙarfinka aka yi aiki da shi, aikin da aka yi zama ba aikin haramun ba ne, domin saboda wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan kenan. Yanzu halin da ake ciki, alhalalu wajhul akhdhi, halal yaya kai ka samu, ba ina ka samu ba. Wa in ammatil balwa, in bala'i ya gama wuri, wa suddan masalikun, hanyoyin halal sun tattoshe, fasirtum, to a lokacin kun zama kan mutsarrin, kamar wanda ya matsu, ila akli jifati, zuwa ga cin mushe kenan. Wa minha khuzu saddan, wa minha khuzu saddan saddal hayati bilaktina, faqala bi akhdhi zadi ba'd al-a'immati. Wa min al-jifati, in wannan hali ya faru na cin mushe, to sai a ɗauki mushen kenan, a ɗauki gwargwadon abin da zai tsare rayuwa, abin da za ka cika rayu bilaktina, amma babu ajiya, ba za ka ajiye ba. Wa qala bi akhdhi zati ba'd al-a'immati, amma wani daga cikin shugabanni ya ce a'a, ka riƙe guziri, watakila za ka je gaban mushen ma ka nema ka rasa, saboda haka ka riƙe guziri. Wa in istaghnaa anha taraha, in ji mai risala. Mai risala ce dan mutum ya wadata shikenan sai jefar da ita. A'a, ba jefa zai bai, tona rami ya bunne don kada wani zai ɗauka ce nama ne mai kyau. Faman kana alatan ala nasi yuzdara yu'addu minan nisa wa min sinfi sibiyati. Kar mutum ya lalata kansa, ya mai da kansa iyali akan mutane, ya riƙa ganin laifin mutane, wani yana da shi bai bani ba, wani da ya saba bani yanzu ya daina bani, ya koyi mugun hali yanzu baya bani. A kai ma ka buɗa wa kanka hanyar samun kuɗi, dan kar ka zama iyali alan nasi alatan, kar ka zama iyali alan nasi akan mutane. In ka zama haka, duk wanda ya zama ka yuzdara za a rena shi, yu'addu sai a riƙa kidaya shi minan nisa, a cikin dangin mata wanda suke zaune a gida ana ciyar da su, wa min sinfi sibiyati, da kuma dangin yara ƙanana wanda suke zaune ba su da ƙarfi ana ciyar da su. Saboda haka mutum mai ƙarfi mai lafiya bai halatta ya lalata kansa ya riƙa bi yana bara a wurin mutane ba.
Zalunci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wato idan mutum yunwa ce ta dame shi, ya rasa yadda zai samu abinci, to ya halatta ya nema a bashi. In ya koshi, to lalle ya aikin ƙarfi ya samu kuɗi. Don saboda shi mutum mai ƙarfi akwai haƙƙin mutane wajen biyar a kansa. Mai ƙarfi, mai lafiya, mai zaman gida. Shi mai ƙarfi mai lafiya, akwai tsoho wanda ya tsufa ya daina, ya rasa ƙarfin neman abinci. To mai ƙarfin nan, shi tsohon nan iyalinsa ne, tsoho ko tsohuwa. Akwai wani yaro wanda bai kawo ƙarfi ba ya nema wa kansa. Shi mai ƙarfin nan, yaron nan da tsohon nan kayansa ne, shi ne zai lura da su ya nema musu abin da za su ci. Shi kenan. Akwai wanda yake kwance ba shi da lafiya. Kai mai ƙarfi mai lafiya, wanda yake kwance ɗin nan iyalinka ne, kai ne za ka nemi abinci ka ciyar da shi. Akwai wanda yake baƙo ne, ba ya da hanyar da zai nemi abincin, yanzu ya zo bai san komai ba, yana jin yunwa. To da wurin kwanansa da abincin da zai ci da ruwan da zai sha duka yana kan ɗan gari wanda yake musulmi. Wa ati zal qurbi haƙƙinsa ne ke kanka, wa ati zal qurbi haqqan wal miskin wa ibn sabili. Wajibinka ne kai mazaunin gida mai lafiya. Akwai kuma wanda bala'i zai far masa, wanda da can bai shirya masa ba, ko gobara ko ƙwace ko wani abu ne, ko rushewan gini ko malalen ruwa da sauransu. To duka waɗannan suna jiran mai lafiya mazaunin gida wanda ba bala'i a kansa, shi ne zai zama iyali, su zama iyalinsa. To kai kana da lafiya ɗin, kai ka jefa kanka cikin waɗannan. In kowa ya zama haka, wa zai gina duniya, wa zai gina lahira? Saboda haka ake ƙin mutum mai lafiya ya lalata kansa, ya mai da kansa iyali akan mutane, ba da hanyar neman abinci. Ba kyau. Annabi ya hana, sahabbansa sun hana. Sannan Umaru yana faɗa, sannan Usman yana faɗa, ina ce wallahi mutum ya ɗauki, in ya rasa abin yi ma ya ɗauki igiya ya ƙetare wannan kwarin, je wo itace ya zo ya kasa ya sayar, ya fi masa mutunci a wurin Allah da wurin mutane akan ya tafi roƙon mutane ko sun bashi ko sun hana shi. Yana ce ya mutane, ku buɗe idonku, ku tsaya ku nema Allah ya baku, ba fa Allah zai muku hadirin zinariya ko azurfa ne ba. Bayan ce da hikaya, wani mutum ƙato yana ƙaran talauci ya zo wajen malami, malami ya roƙa masa Allah ya samu kuɗi. Sai malami ya ce zan gindaya maka sharuɗa, in ka bi su za ka zama mai kuɗi ma, ba kuɗi za ka samu na hannu ba, mai kuɗi za ka zama. Amma sai mun yi da kai za ka bi mini duk sharaɗin da na gindaya maka. Ce zan bi, ni duk abin da zai rawan talauci zan yarda. Malami ce to kawo takarda maka rubutu. Sai ya ɗauko takarda sai fasa fasa tsinke kamar ka sa takardan ya sa, ya ce to, sai ya je soke ta. Ya ce to sharaɗi na farko, ya sayo ga shi malami ya sayi gatari, ya sayi magirbi, ya sayi lauje, ya sayi fatanya, ya je ya nuna masa daji. Ya ce abin da za ka yi, gatari nan za ka dinga aiki da shi, ka riƙa saran gona. Duk itacen da ka gani mai ƙaƙƙe ka sare shi daban, mai gofa ka mai da shi mai gofa, tankwararre ka mai da shi shaftare, daga nan har lokacin da ruwan sama zai zuba. Amma kada ka yadda kaza ta ganka, in kaza ta ganka a gida magani na akari. Ka fita tun kaji ba su fita ba, sai kuma an rufe kaji ka dawo. Shikenan sai ya yarda da haka har ruwa ya sauka, ya tara itace, itacen tsanu mai yawa, ya tara gofanu mai masu yawa, ya tara shaftare mai yawa. Shikenan da ruwa ya sauka sai shuka, ya yi shuka, ya yi ta noma, ya yi ta noma, ya yi ta noma, ya yi ta noma har kaka. Da kaka ta yi, ya gyara amfanin gonansa ya tara. To sai ya ba shi lauje, ce to maza yankan ciyawan zana. Ya yi ta yin zanaku, ya yi ta yin zanaku, yana tarawa, ya ta har ciyawan zana ta ƙare. Ya ce to maza ciyawan jinka. Ya yi ta yin ciyawan jinka, ya yi ta yana tarawa. Malami ya sayar masa da itacen nan gabaki ɗaya, ya sayar masa da kayan gonan nan gabaki ɗaya, ya sayar masa da zanakun nan gabaki ɗaya da ciyawan nan. Sai ya saya masa bayi guda biyu ya bashi. Sai ya ce ku yi aiki tare. Sai ya ba su wannan irin kayan aiki, suka yi irin abin da ubangijinsu ya ɗin nan. Suka shekara ɗaya. A na biyu sai ya saya masa shanu.
Da shekara ta sake dawowa shekara, ya ce dama shekara 3 ne, a na huɗu ka zama mai arziki. Sai ce to ka dawo gida yanzu, magani na ya ƙare. Ya dawo sai ya nuna masa, ya ƙara masa bayi, ya nuna masa shanun da ya saya masa, ya ce to ka kuma amfanin gonan kai da bayin ka kuka noma, duk wannan bayi naka ne, wannan kaya duk naka ne. Dama ai kuɗin suna cikin gaɓoɓinka ne, kai ne baka motsa kafin da su ba. To ba a son mutum mai lafiya ya ajiye ƙarfinsa da dabararsa da iliminsa yana roƙo yana bara wa mutane. Shi ke kawo bala'in sace-sace da ake yi. Idan mutum ya ƙi aikin, to sai shaiɗan riƙa zayyana masa ya kamata ya yi sata tun da bai, to kaga sai shiga sata kenan. Saboda haka ne Alkur'ani ke saka masa da a yanke hannunsa tun da hannun bai da amfani. Allah ya yi maka hannu don ka nema ka amfani kanka, ka amfani waɗannan mutane guda biyar da muka lissafo. Sai ka ƙi yin amfani da hannu har ka komo kana bara, kana baran ma ta gagara, ka komo kana sata, ba gara yanke hannun ba. Fa kun ya akhi saqran yasidu li bumatin fa akhsiz bi wasfi sabwatin wa unusati. Sai aka ce to ai bakin da Allah ya tsaga zai ciyar da shi, ko na nema ko kar na nema, baka ji an ce akwai makahon tsuntsu ba wanda yake cikin kogo, in lokacin yunwarsa, in lokacin cin abincin sa sai ya zo bakin kogo ya buɗe bakinsa, sai Allah ya kawo wani tsuntsu ya kamo fara ko wani abu sai ya sa masa a bakinsa. Yace haka ne, ni abin da nake so kai kar ka zama makahon tsuntsun da yake zaune a cikin kogon, ka zama wancan tsuntsun da yake kawo masa. Yace na fi son kai ka zama kai ne mai kawowa din, ba kai ake kawowa ba. Wato al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun sama ya fi hannun ƙasa, hannun bayarwa ya fi hannun karɓa daraja. Fa kun, ka zama ya akhi, ya ɗan uwana, saqran, ka zama masu ɗaukan ‘ya'yan kajin nan, ya sunan? Shaho. Ka zama shaho, shine yasidu yake farautowa libumatin ga katon tsuntsun nan mai duji. Me yake kiran duji? Duji yake kiransa dama ko? To, makahon duji wanda yake cikin kogo, kai ne za ka zama shahon da zai samo makahon duji ɗin ya zo ya sa masa a bakinsa. Fa akhsis, mamakin lalacewar namiji mai ƙarfi mai lafiya a sifanta shi da sifar sabwatin yaro ƙarami wa unusatin ko mace. Wannan sifa ta lalace. Kana namiji mai ƙarfi a sifanta ka, ka zama mace ko ka zama yaro, ka zama iyali. Fa qum wabtaghil halala bil kasbi wal anago wala taku kallan inda ashabi sarwati. Fa qum, ka tashi, wabtaghil halala, ka nemi halal da kanka, bil kasbi, da nema, wal ana, da wahala. Wala taku, kada ka zama kallan kayan nauyi, inda ashabi sarwati, a wurin ma'abota dukiya. Ka zama kullum na zo gaishe ka ne. In ya baka ka gode, in bai baka ba kai zagi, kar ka zama haka. Taqanna bi zadin kal garibi wa abiris sabili fa hasbu zaini aw salu bulghati. Taqanna kuma wajen neman ɗin kada ka zarme har ka bar farillanka baka yi su ba a garin neman dukiyar, ka wuce neman abinci ka zarme. Taqanna, ka dangana, bi zadin, da guzuri isasshe wanda zai ishe ka. Ka tuna fa kai matafiyi ne, akan hanya kake. Ka fito daga Adam ka zo wurin Adamu, ka fito daga Adam ka zo wurin Adamu, daga Adamu ka biyo kakanninka, kakanninka har ka zo wajen babanka, daga babanka kana tafiya har ka zo wajen uwa, kai wata 9 a cikinta, kai kusan shekara da wani abu a hannunta kamun ta sauke ka a ƙasa. Kana tafiya har ka zama yaro, har ka zama saurayi, har ka zama yadda kake. To duk da a tafe kake, za ka je ina ne? Za ka je lahira ne. To kar ka manta da wannan, kai matafiyi ne. Matafiyi kuwa ba zai tara kaya ba, tara kaya wa zai ɗauka masa? Shi ne yake taqanna, ka dangana bi zadin, da guzuri, kal garibi, kamar matafiyi dai, wa abiri sabili, kamar ɗan hanya da ƙetare hanya.
Fa hasbu zaini, ka san wa'annan mutum biyu, bako da matafiyi, awsal bulghati, wato guzuri wanda zai isar da su inda za su, ya ishe su, hasbu ma ya ishe su. Wala tattakhidh ajran ala fi'li ta'atin ka ilmin, imamatin, azanin wa khutbatin. Wala tattakhidh ajran ala fi'li ta'atin, duk aikin da ake yi a samu lada, to kai kar ka yi shi dan ka samu kuɗi. Ka ilmin, kamar koyar da ilimi, ko limanci, ko kiran sallah, ko limamin juma'a, ko idodi. To wannan daga baya malamai suka dawo suka ce a'a, yin wannan shine ukulu biddini. Malamai suka ce a'a, in aka ce wannan an soke samun kuɗi ta waɗannan hanyoyi, cewa mai koyarwa kada ya karɓi kuɗi, mai limanci kada ya karɓi kuɗi, mai kiran sallah kada ya karɓi kuɗi, to lallai hanyar addinin za ta mutu, domin yadda kowane mutum yake da bukatan ci da ciyarwa da zama, haka malami mai koyarwa da limami mai wucewa gaba yake da waɗannan irin nauye-nauyen. To in ba a sa masa abin da zai ci ba, ai neman abincin zai shagaltar da shi ga barin neman ilimin da koyar da ilimin da limancin da kiran sallah. Idan bai samu abinci ba, har lokacin sallah ya bai tuna ba, balle ya je kiran sallah. Saboda haka, kamar yadda Sayyidina Abubakar ran da aka naɗa shi ya tashi zai tafi kasuwa, aka tare shi aka ce dawo, ina za ka je? Ina za ka je? Yace za ni kasuwa ne ma iyali na abinci, fatauci wanda na saba je. Suka ce ai maganan fatauci yanzu ya wuce ka. Maganan fatauci ai yanzu ya wuce ka, kai da aka dora maka nauyin jama'an musulmi. Ita ta ya zan yi? Suka ce a'a, za mu riƙa baka abincin da zai ishe ka a cikin baitul mali. To shi kenan, shine shugaban musulmi, shine limamin musulmi, tunda aka yanka masa kuɗi, ya halatta kenan ashe a karɓi kuɗi akan muhimman ayyuka na addini, ba za a ce ya zama akulu biddini ba. A cikin wata mazhaba, mazhabar Hanbaliya ne da ke tsammani, da farko sun haramta sai da Alkur'ani. Sai aka ce in an soke sai da Alkur'ani ba za a same shi ba. Inda aka ce Alkur'ani sai dai ya zama kayan hadaya, in babban musulmi ya zo wajen babban mutum ya samu Alkur'ani ya bashi shi, ko in mutum ya samu Alkur'ani ya rubuta shi, sai dai ya kai wa manya, manyan su sallame shi, amma ba ya kai sayarwa ba ne, ya kawo sarki hadayan Alkur'ani ko Alkur'ani, sarki ya tara kayan sallame shi, shi kuma sarki da ya baki ya ɗauki Alkur'ani ya raba bakin ya ba su hadaya. Inda ta haka ne Qur'ani ba zai ci mutane ba, dole ne a buɗe hanyar sai da shi. Za ka samu hanyar sai da Alkur'ani. Har yanzu ai kaji ba a faɗin ana sai na san da Alkur'ani, kawai kar ka ce ka sayar. To shine da kyar aka buɗe hanya a sai da Alkur'ani. Fa halallahu al-bai'a harrama riba, daga cikin abubuwa waɗanda suke al-masalihul mursala, dole ne malamai suka kago wannan suka samu masa hanya, in ba haka ba zai yi ba. Na ce ba a sai da Alkur'ani saboda ya fi ƙarfin a sai da shi, to kaga ba za a same shi ba kenan. Sai dai Alkur'ani ya zo, duk wanda ya ƙoƙari ya rubuta Alkur'ani sai ya kai wa sarakuna hadiyya su sallame shi da dukiya mai yawa, shi kuma sarki da ya manyan baki ya ba su hadiyan Alkur'anin nan, da haka Alkur'ani zai yatsu? Ba zai yiwu ba, dole sai an hada da kasuwanci. Tunan ne aka samu hanyar sai da Alkur'ani. Haka kuma mai koyarwa ta nan ya samu hanyar in ya koyar a biya shi kuɗi, kuɗin su zama halal gare shi, bai zama aklu biddini ba. Haka alƙali a riƙa biyansa saboda ya raba faɗan mutane, ya raba musu gadon su, ya ɗaura musu aure. Haka liman a tsare masa bukatunsa don ya samu daman halartar sallan jama'a kullum. Haka ladan a yanka masa kuɗin da zai tsare masa bukatun saboda ya kiyaye lokaci da zai tada musulmi ya faɗakar da su lokacin sallah. Haka mai huɗu ba limamin juma'a kenan, ba limamin yau da kullum ba, shi ma saboda kare riƙa tafiye-tafiye, domin in yana neman kuɗi zai zama ran Alhamis ya yi tafiya, ran Juma'a ya yi tafiya, to ina liman? A kuma za su taru masallaci suna jiran liman zai zai huɗu ba, liman ba ya gari. To wannan ba zai dace ba da za a addini. وما ذاك من طباع أهل الفتوة وقال من ذاك بعض الأئمة. وما ذاك karɓan wannan kuɗi akan aikin ibada baya daga cikin ɗabi'o'in ma'abuta mutunci. Wa ba'd al-a'immati, wanda daga cikin shugabanni limamai ya ce bi man zaka haramun nema mai koyarwa ya karɓi kuɗi ladan koyarwa, ko ya karɓi kuɗi ya limanci, Ko ya karɓi kuɗi ya ladanci, ko ya karɓi kuɗi ya zama limamin juma'a, ko ya karɓi kuɗi ya zama alƙali. To a'a, wani limami ya ce kar ai haka. To su ma su masu duban almasalihul mursala suka ce in ba wannan to za a rushe addinin ne. To sai suka samu hanyoyi irin hanyar yadda aka biya Abubakar ya zama shugaban musulmi shine limami, yadda aka biya Umaru yana da albashi a cikin baitul mali, to kuma yadda mutanen da suka zo suka sauka a gari, kunama ta harbi sarkin gari, aka yi, aka yi, aka yi, kunama bata sauka ba, sai aka je wajen su aka tambaye su ko kuna da maganin kunama, suka ce suna da shi. Sai wani daga cikin sahabbai ce ina wanda kunaman ta harba din, a kawo shi, a kawo shi. Sai ya tofa masa Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin har sau bakwai. Shikenan sai kunama ta faɗi. Ta sai ya ba su kyautan, sai ya ba su dabbobi, tumaki. Suka ce to wannan tumaki ba za mu ci su ba don ba mu san yadda suke ba, sai mun je mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko halal ne ko haram ne. Da aka je aka tambaya, aka gaya masa yadda aka samu tumakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda saura ni ma ku bani, ai halal ne. Saboda haka Fatiha, an karanta Fatiha an biya tumaki, ai addini ne ko? Karanta Fatiha addini ne. Saboda haka sanan aka samu a ta hanyar addini ana karɓan kuɗi ta wajen maganan tofi kenan. Tun ga zamanin Annabi kaji an yi tofi. Ta wajen maganan laya kuma, Abdullahi bin Umar, Annabi ya koya wa mutane hirzi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, har zuwa ƙarshen wannan hirzi. Dan ya dawo yakan koya wa dukkan mutanen gidansa wannan hirzi. Yaran da ba su iya karatu ba ko sai ya rubuta ya ɗaɗɗaura musu. Kaga ya zama laya kenan ko? To sai na Umaru a zaman laya, magana laya kenan a cikin addini. Sai na Umaru sarkin Faris tun bai musulunta ba, tun ba su faɗa sun yaƙin nan ya cinye shi ba, shi sai na Umaru. Ciwon kai ya kama shi, aka yi, aka yi, aka yi, likitoci duk suka kasa warkar da shi. Sai ya ai rubuta wasiƙa ya aika wa Sayyidina Umaru, a cikin addinin ku kuma kuna da magani, ga wani ciwon kai wanda ya gaga likitocinmu ya same ni. Sayyidina Umaru sai ya sa aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, aka ɗinke a jikin hula, a cikin hula. Me kenan? Laya. Aka ɗinka masa a hula, ce to je ya sa wannan hula, kar ya rabu da hulan,